Ku ji tsoron Allah Maɗaukaki, kuma ku sani cewa kuna fuskantar kwanaki 10 ne masu albarka, su ne kwanaki 10n farkon Zulhijja, waɗanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi game da su a cikin hadisi ingantacce: babu waɗansu kwanaki waɗanda ayyuka na ƙwarai suka fi alkhairi kuma suka fi soyuwa a wurin Allah fiye da waɗannan kwanaki guda 10. Sai sahabbai suka ce, har ma da jihadi akan tafarkin Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, har ma da jihadi akan tafarkin Allah, sai fa kaɗai wanda ya fita da ransa da dukiyarsa kuma bai dawo da komai ba. Saboda haka wayannan kwanaki ne masu albarka. An shar'anta yin kabarbari a cikin wayannan kwanaki daga farkon su zuwa ƙarshen su, wato 13 ga wata kenan. Kuma an shar'anta azumtar wayannan kwanaki sai fa ranar Arafa ga mai aikin haji. Shi mai aikin haji ba zai azumtar ranar Arafa ba, amma wanda ba aikin haji zai ba zai azumci wayannan ranaku har da ranar Arafa. Amma kaga ranar Idi bai halasta a yi azumi ba, haramun ne yin azumi wannan ranar. Mara aikin haji kwanaki 9 zai azumta, mai aikin haji kuma kwanaki 8 zai azumta. Ana yawaita sadakoki a cikin wayannan ranaku, ana yawaita sallolin nafilfili a cikin wayannan ranaku, domin lallai wayannan ranaku ne masu albarka. Aiki kuma a cikinsu ya fi alkhairi akan jihadi bisa tafarkin Allah, kamar yadda kuka ji a cikin hadisi. Saboda haka ku ribaci wayannan kwanaki, Allah ya datar da mu gabaki ɗaya. Kowa yayi abin da Allah ya hore masa na alkhairi a cikinsu.